Hamra kashi na 24. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Hamra kashi na 23 mun tsaya ne a inda Hamra take cikin halin ciwo wanda bata san inda kanta take ba, yayin da suke shirin tafiya Jordan da ita don nema mata lafiya. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Ajiyar zuciya ya sauke, zuciyar shi duk a cunkushe, ya bi bayan su zuwa mota. Suka ja suka fice daga asibitin bayan doctors ɗin sun mishi fatan alkhairi. Ya musu godiya tare da barin amanan asibitin a hannun Dr. Anwar. Suna isa gida suka nufi filin tashi da saukar jirgin shi. Sai da suka yi parking aka saka ta a jirgin, ya gyara mata drip da yake hannunta. Fitowa ya yi yana son komawa part ɗinsu don haɗo musu kayayyakin da za su buƙata. Ya bar kula da Hamran gurin nurse guda ɗaya da ya ɗauko daga hospital ɗin shi. Shaf shaf ya nufi gida da Yakub da sauran securities ɗin shi, da gudu ya haura upstairs. Bai tsaya magana da Sagir ba da ke zaune falon ƙasa. Ɗakin shi ya shiga, ya zaɓi kaya kaɗan abin da zai buƙata. Ya ɗauka ya shiga ɗakinta ya haɗa wasu abubuwan. Idon shi ne ya kai kan vest ɗinta da ta sa da safe kan shiryawansu. A hankali ya ɗauka ya kai fuskan shi, ya shaƙi ƙamshinta tare da lumshe ido. A take idon ya cika da hawaye, da sauri kuma ya mayar yana tuna maganar mom kafin ta wuce gida daga asibiti. "Haisam, ka zama strong, ga 'yata a hannunka. I know za ka iya saboda na yadda da kai. Take care of her, please." Saka sauran abubuwan da ya ɗauka ya ja trolley ɗin ya fice. A ƙasa ya samu su amma a tsaitsaye da trolleys ɗinsu. Bai son kallon da suke mishin, hakan ya sa ya ƙwaƙulo murmushi ya sa a fuskan shi yana cewa, "Shall we?" A tare suka ce, "Yes." Suka fice suka shiga mota zuwa airport na gidan. Ba su ƙara good 20 minutes ba suka ɗaga. Yakub da Aisha suka bi su da addu'o'i. Babban birnin Amman ta ƙasar Jordan. Sun sauka lafiya. Dr. Ismail da kanshi ya zo taransu, ya zo da motoci guda biyu da ambulance. Tun da suka sauka amma ke kallon mahaifarta, duk da abubuwa da yawa sun canza, amma that feelings of being home na nan. Hawaye ta ji yana cika mata ido kamar bata yi rayuwa a nan ba. Ko ina ya canza, abubuwa da yawa da babu su yanzu an samar da su. Masha Allah. Ta ga inda suka nufa, ta gane Abdulmonem Riyadh Street ne, kuma a nan Akila Hospital yake. A wurin ake kawo jinyar duk wani ɗan masarautarsu idan ciwon ya fi ƙarfin asibitinsu. Suna isa aka sauke ta, aka shige da ita ICU, ko yatsa ba ta motsawa. Dr. Ismail ya ba su tabbacin za su iya tafiya yanzu, aiki za su shiga da ita, kuma gaskiya ba sa son wuri ya kasance da hayaniya saboda wargi kaɗan zai iya sawa kwakwalwan ya taɓu. Sai bayan 4 hours za su fito daga aikinsu, kuma za a mata alluran bacci na 2 weeks. In ta farka komai normal kenan, in kuma aka samu akasi za a sake aikin, abin da ba a fata. Sosai Haisam ya yi wa Dr. Ismail godiya. Ba za a kira su abokai ba, sai dai course mate. Suna yawan yin assignment da sauransu tare, suna gaisawa kasancewarsu musulmai. Duk da shi ya ƙi sakin jiki da su, amma normal za su gaisa har su rinka tsokanan shi da ɗan kurma. Bayan sun gama karatu sun jima ba su haɗu ba, sai da aka kawo wa Dr. Ismail wani aiki akan transplant na kidney mai tsananin hatsari. Ya san Haisam zai iya taimakawa, amma yana tsoron kiran shi ya ƙi zuwa. Sanin halin shi sai kawai ya haɗa mahaifin mutumin, wato tsohon sarkin Jordan, da Haisam ɗin, ya roƙi alfarma har Haisam ya yadda ya zo ya musu aiki, ya taimaki sarkinsu wato Abdallah na biyu. Bayan sun bar asibitin suka nufi Hashemite Kingdom. Dr. Ismail ne ya sa drivers ɗin shi da suka ɗauko su daga airport kai su masarautar. Kusa da amma yake zaune a seat ɗin baya, yayin da Kudura da Sagir ke ɗayar motar. Duk da Haisam na cikin damuwar rashin lafiyar matar shi, amma san fuskar shi bai nuna hakan ba. Ganin amma a yanayi na damuwa ya sa shi ajiye nashi damuwan a gefe, ya fara comforting ɗinta. Kallon shi ta yi, ta sakar mishi murmushi na yaƙe. Murmushin shi ma ya mayar mata. Sun isa gate ɗin masarautar aka hana su shiga tunda ba su faɗi wanda suka zo gani ba. Tunani amma ta yi na waye za ta ce to, ta san koya za ta yi ba za a bar ta ganin sarki haka kawai ba. Sai kawai ta ce gurin Ummi ta zo daga wata ƙasa, yar friend ɗinta ce, ta yi missing phone ɗinta ne yasa bata kira ta ba. Kira wani daga cikin masu gadin yayi a waya, amma bata damu ba, ta san Ummi ko bata santa ba za ta yi maraba da zuwanta, ba za ta ce a hana ta shigowa ba. Aiko bata gama tunanin ba ya ce, "Za ku iya shiga." Drivers ɗin suka ja zuwa ciki da kwatancen bayin da suke tsakar gidan suka isa fat ɗin Ummi. Komai an canza shi a masarautar, bata ga abin da ta sani ko guda ɗaya ba. Sallaman drivers ɗin suka yi, Haisam ya musu alheri. A hankali amma ta sa kai falon bayan bayin sun musu iso. Haisam suna bayanta.
Wata tsohuwar mata da za ta yi shekara 70, farasol, kyakkyawa, tsufanta bai wani nuna ba sosai saboda yadda take cikin kuɗi ga wayewa da take da shi. Glass ne fari a idanta, hannunta riƙe da wani Alƙur'ani da bai wuce izu 10 ba. Amma na cewa, "Assalamu alaikum." Matar ta ɗaga kai da sauri tana kallon bakin ƙofar. Ajiye ƙur'anin hannunta ta yi tana gyara zaman gilas ɗin idanta. Cikin harshen Larabci ta ce, "Waye ne?" Amma ta ce cikin rawan murya, "Ummi." Cikin rawan jiki matar ta fara lalubar sandarta mai tsada, tana kamawa ta dafa tana cewa, "Muryan wa nake ji haka kaman Habibti?" Amma ta ce, "Ni ce Ummi, ni ce." Da sauri ta karasa ta faɗa kan umman har sai da ta koma da baya ta zauna. Amma ta kwanta akan cinyarta ta fara kuka mai taɓa zuciya. Sosai suka yi kuka, da ƙyar Ummi ta tsayar da kukanta, ta fara rarrashin amma har ta samu ta yi shiru. Amma ta kama hannun Haisam da Kudura, su ma haka suka duka gabanta. Kallon amma ta yi da alamun tambaya, amma ta ce, "Faruk," tana nuna Haisam, sai kuma ta kalli Kudura ta ce, "Ban san ko kuna da masaniyar na tafi da ciki ba." Ummi ta ce, "Kwarai ma kuwa, abin da ya fi ɗaga mana hankali kenan. Ga ki ga ciki ga kuma Faruk, sosai muka shiga damuwa, ina kika shiga ne Habibti?" Amma ta ce, "Dogon labari ne Ummi. Ina su Hussein da baban shi, ya su Amina?" Wani kukan Ummi ta sa, hakan ya sa amma cikin rudu a ruɗe ta ce, "Me ya faru? Waye ya rasu a cikinsu?" Ammi ta ce cikin kuka, "Allah ya yi wa Ammi da abinki rasuwa sanadiyar gobara da ya tashi musu cikin dare. Abi ɗinku kuma lasiya ya rasu." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk 'yan falon suka maimaita. Kudura da amma a tare suka fashe da kuka, amma na haɗa da kiran sunan Allah. Duk sun gane iyayen amma ne suka rasu, tunda nan cikin masarautar ne. Sun kai 10 minutes suna kuka, da ƙyar Haisam ya yi ƙarfin halin ba su baki da Turanci, don har da Ummi yake kuma ba ta jin Hausa, har ya samu suka yi shiru. Ummi ta ɗauki wayanta ta yi kira da Larabci, ta yi magana na mintuna bai wuci biyu ba sai ta kashe. Ba a yi 5 minutes ba wani dattijo ya shigo, zai yi shekara 50. Daga ka gan shi zaka san ya jiƙu da mulki, don yadda yake tafiya ma kaɗai abin kallo ne. Sam tsufa bai bayyanar mishi ba. Suna tsananin kama da Kudura. Hankalin shi na kan mahaifiyar shi, ya ce cikin Larabci, "Lafiya kuwa Ummi? Me ya faru ne da wannan kiran gaggawa?" Bata ba shi amsa ba sai ga matashin saurayi ya shigo da wasu yara mata biyu, za su yi shekara 16 shida. Suna zama sai ga wata za ta yi sa'a da Haisam, ita ma ta shigo, a yangace ta samu wuri ta zauna. Kallon Abdallah Ummi ta yi tare da nuna mishi amma. A hankali ya juya ya kalle ta, lokaci ɗaya ya miƙe kamar wanda aka tsira mawa allura. Ya iso gabanta tare da kama hannunta, hawaye sai gangara yake a idon shi. Sam ya kasa magana. Hugging ɗin shi amma ta yi tana cewa, "Yaya?" Zuwa yanzu duk hawayenta sun bushe, ba ƙaramin kuka ta yi ba ɗazu. Sun kai 5 minutes a haka tukunna ta yi breaking hug ɗin, ta sa tafin hannunta ta share mishi hawayen shi. Cikin rawar murya ya ce, "Nur, ina kika shiga? Ina ne ban neme ki ba, amma ban same ki ba. Ina ɗana Faruk? Ina cikin da kika tafi da shi?" Kallon El Hussein amma ta yi, sai ta ga ya juya kan shi gefe. Mai da kallonta ta yi kan Abdallah da alamun tambaya, sai ya dukar da kai. Shi ma ba yadda bai yi da El Hussein ba, ya yadda amman shi wani abu ne ya same ta, amma ya ƙi, yana bin maganan Queen Raina da yanzu take garkame tsabar haukan da take yi. Ga harshenta ya murɗe, ta kasa magana, ballantana su san me ya same ta. Amma ce ta katse shirin da fara ba su labarin abin da ya faru da ita daga farko har ƙarshe zuwa labarin Haisam wanda ya bayar a code daga rabuwansu har izuwa yanzu. Duk 'yan falon sai da kowa ya zub da hawaye. Da sauri El Hussein ya rarrafo ya dawo gabanta tare da haɗe hannun shi yana cewa, "Amma ki yafe min, ashe Mami Queen Raina ƙarya ta yi ta faɗa mini a kanki, har ya kai na kullace ki a zuciyata. I'm sorry, ki yafe min." Kanshi ta fara shafawa a hankali ta ce, "Na yafe ma Hussein." Kallon Kudura Abba ya yi tare da buɗe mata hannu ya ce, "Daughter." Da sauri ta ƙarasa ta faɗa jikin shi. Ummi kuwa Faruk ta buɗe wa hannu, ya ƙarasa ya yi hugging ɗinta. Wani irin ihu suka ji, da sauri suka miƙe. Abba wato Abdallah shine a gaba, suka nufi wani part mai tsananin kyau da sauri. Tsaye take a wani ɗaki da kofan shi kamar na cell, an ɗaure ta da sarƙa ta waje. Na waje zai iya hangen duk abin da ke ciki. Part ɗin mai tsananin kyau ne, amma nan wurin wari yake yi. Ƙasan inda take duk abinci ne ruɓaɓɓu, Irin cimasu, jikinta duk ƙuraje masu tsananin wari, gashin kanta kuwa ta fuffusge su, wasu kuma na nan, jikinta fari ne amma fuskarta ta yi baƙi ƙirin, idonta a zazzare tana ihu, harshenta ya zazzago. Idonta na sauka kan Amma ta ƙara saka ihu tana nuna ta kamar abin asiri. Harshen da ke lilo ya koma, ta fara maganganu tana tona duk wani asirin kanta. Duk abin da ta yi sai da ta amayo shi. Tana gamawa ta fara wani abu kamar mai sharafan mutuwa, kamar kuma wacce ake saduwa da ita ta muguwar hanya. A haka tana zunduma ihu ta mutu, fuskanta baki kirin kamar gawayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayanda suke gurin suka yi ta nanatawa. Yaranta da ke wurin mata su uku kuka suke yi. Kudura ma sai da ta mata hawaye saboda ta fahimci ita ce kishiyar mamanta da ta yi sanadiyan haukacewanta da tashinsa a titi. Amma ma kuka take yi haɗe da salati tana godiya ga Allah. Abba kam hannun ƙananan 'yan matan nan ya kama ya juya a hankali suka fice. Amma ce ta kalli ɗayan budurwan da za ta yi sa'an Haisam ta ce, "Iman." Kai budurwan ta gyaɗa, hannunta amma ta kama suka nufi wajen El Hussein. Haisam da Ummi ke riƙe da hannun shi, sai Sagir suka bi bayanta. Tunanin duniya ya addabe su, rayuwa kenan, duk kuɗinka, duk mulkinka, in baka aikata mai kyau ba, ba za ka ga da kyau ba. Musamman ga waɗanda suka santa sun san irin izza da isarta, gashi ta mutu a wulakance. Fat ɗin Ummi suka koma, a nan suka samu Abba da 'yan matan da alamun 'yan biyu ne zaune suna ta kuka, yana ba su baki. Ɗaya ce ta ce, "Yanzu duk wannan mugun abin mami ce ta aikata?" Shiru yayi. Ɗaya ta ce, "Wannan ita ce maman yaya El Hussein da mami ta ce muguwa ce, ba ta da hali mai kyau?" Ummi ta ce, "Halin 'yata mai wuyar samu ne, ba ta da mugunta sam, in tana da shi to tare da ubanku suke da shi, saboda nono ne kaɗai ban shayar da ita ba." Amma ce ta ce, "Ummi, yara ne fa, duk abin da aka faɗa musu da shi za su yi amfani. Ya sunansu?" Ta mai da tambayan kan Abba, ya ce, "Yasmin da Jasmine, gayar su can, ita kam kin santa ai." Kai amma ta gyaɗa tare da dafe kan Iman da ke kwance kan kafanta tana kuka ta ce, "Sannu Iman, Allah ya baku haƙurin rashi, ya kyautata makwancinta." Cikin kuka budurwan ta ce, "I'm so sorry amma, don Allah ki yafe mata on our behalf." Amma ta ce, "Na yafe mata, Allah ya yafe mana gaba ɗaya." Suka amsa da amin. Iman ta ce, "Ban san da wani baki zan gode miki ba. Kin kasance mai kyakkyawan zuciya, duk da irin wahalan da kika sha a sanadiyarta, gashi kin yafe mata. Ban san me yasa kullum take addressing ɗinki da bakar munafuka ba, da ma ke ce kika haife ni." Ta karasa da fashewa da wani irin kuka. After all muggan labaran da ta ji yau, bata yi tsammanin mahaifiyarta za ta samu rahaman Ubangiji ba. Yadda mutuwarta kaɗai ya kasance ya ishe ka ishara da alama. Miƙewa zaune Iman ta yi, ta sauka ƙasa inda Kudurar take, ta kama hannunta ta ce, "Sis," sai kuma ta fashe da kuka. Rungumanta Kudura ta yi, sauran ma suka sako suka rungume ta. El Hussein ma ƙarasowa yi tare da hugging ɗinsu gaba ɗaya. Abba da Amma suka zuba wa Haisam ido. Ƙaramin tsaki ya ja tare da miƙewa ya ƙaraso ya shiga family hug ɗin. For minute suka saki juna. Abba ya ce, "Faruk, Dr. Haisam," ya yi maganar kamar akwai sanayyar juna a tsakaninsu. Murmushi Haisam ya yi. Ummi ta ce, "Ka san shi ne?" Ya ce, "Ummi, kin manta shine Abi ya roƙa ya zo ya min transplant?" Kallon Haisam Ummi ta yi, da Turanci ta ce, "Shine kuwa? Ashe na gida ne, rashin sani fa kenan." Kiran bayi Ummi ta yi, ta ba da umarnin kai su masauki. Da sauri yan biyu suka ce, "Za mu zauna da Anti Kudura." Iman ta yi saurin cewa, "Lala lala, ku yan biyu ne, mu ma yan biyu, so a ɗaki na za ta zauna." A tare suka ce, "Didi, kin ce fa ba kya son kowa shiga room ɗinki, why now?" Ta ce, "Because she's my favorite sis." Shagwabewa suka yi suna kallon Abba, ya ce, "Korafi bai karɓi ba, ku biyu su biyu final." Dariya gaba ɗaya 'yan falon suka sa, cikin fusata suka miƙe suna bubbuga ƙafa suka fice. Duk da Kudura ba jin Turanci take ba, ta fahimci a kanta ne. El Hussein ya ce, "Brother Faruk o Dr. Haisam da friend ɗin shi kuma part ɗina, right?" Ya ƙarasa yana kallon Ummi. Kwaɓa fuska Ummi ta ce, "A gaya ma shi tuzuru ne irin ka? To da matar shi part daban za a ware musu a gyare, ba mai shiga sai shi, bayan shi da matar shi, ba zai iya zama da tuzurai ba." Dariya 'yan falon suka saka, ya miƙe da gudu ya yi kan Iman. Da gudu ta yi waje tana kiran Kudura, ta bi bayanta ita ma. Shafa kai Haisam yayi ya ce, "Godiya nake Ummi." Ta ce, "Karka damu." Murmushi amma ta yi, ta san yadda Ummi ke son Haisam tun da. Abba ya ce, "Ummi, ina ga in aka yi asar sai a maida aurenmu da Nur a kuma sallaci raina. Ko ya kika gani?" Ta ce, "Hakan ma yayi, Allah ya ji kanta."
Suka amsa da amin, bai da Haisam da ya taɓe baki. A tare matasan suka fita inda aka ware mishi yana facing na El Hussein. Suna isa suka rabu bayan El Hussein ya nuna mishi. Bayi na riƙe da trolleys ɗinsu, sai da ya tabbatar musu yana zuwa wanka kawai zai yi ya fito ya zo part ɗin Hussein kan suka bar shi ya shige. Hussein ɗin ma halin su ɗaya da Sagir. Bayan sallar asir kuwa aka mai da auren su, amma aka sallaci Raina, duk da kowa ya shaida ta da baƙin hali da ƙin talakawa, amma yau gashi talakawan ke sallatanta, kuma su za su kai ta cikin ƙasa su binne ta. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Amin. Kafin asir ɗin duk 'yan uwan amma sun zo da 'ya'yansu, suka ƙara yin wani kukan na tunawa da iyayensu. Sai da Ummu ta yi musu faɗa sun gaisa da su Haisam da Kudura. Haisam ya sake da su sosai, duk da halin shi na nan. Ya yi introducing Sagir a matsayin mai neman auren Kudura kuma abokin shi, duk da su ma sai da suka ji labarin su kaf. Amma ma bata san Sagir da Kudura na soyayya ba sai da Haisam ya faɗa, and she is happy for her daughter. Sagir is a good person. Har ƙwarya ƙwaryan walima Sarki Abdullah na biyu ya sa aka haɗa na dawowar matar shi da 'ya'yan shi. Duk kowa yau ya tabbatar da farin cikin mai martaba saboda kyautar da ya yi yau ba ta wasa ba ce. Nas taya shi murna saboda da yawa sun san matsalan da ya shiga sanadiyan batanta. Haisam ya karɓi key mota daga hannun Hussein ya zame sai asibiti. Ya samu sun fito, ita kuma tana bacci. Kasancewar shi babba kuma sananne, don yana jerin matasa masu ji da kuɗi, yasa suka bar shi ya shiga kai tsaye saboda ba su san da zuwan shi ba, kuma Dr. Ismail na cikin tiyata. Shiru ya zauna a ɗakin, hannun shi na cikin nata, ya ƙura wa fuskanta ido. Bai san adadin lokacin da ya ɗauka ba a zaune a gurin, sai ji yayi an dafa kafaɗan shi. Ɗagowa yayi sai ya ga Amma da Abba, sai Ummi da Sagir da Hussein. Miƙewa ya fito. Ummi da Abba da Hussein suka tsaya kallon Hamra, yayin da Amma da Sagir suka bi bayan shi. Tsaye suka same shi ya haɗa kai da gini, duk yanayin shi ya canza. Amma ta ce, "Haisam, wai damuwan nan na menene?" Kallon Amma yayi kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa. Hannun shi Sagir ya ja suka zauna a seat ɗin da ke wurin, ya ce, "Haisam, bai kamata ba sam, ka san illar wannan tunanin ga lafiyanka ko? In ita Hamra ta tashi ta same ka cikin wannan halin, saboda ita ba za ta ji daɗi ba. Don Allah ka daure, ko don alkawarin da ka ɗaukawar mahaifiyarta." Hawayen da ya ciko idanun shi ya mayar. "I'm trying, Sagir, I'm trying." Amma ce ta ce, "We know, but ka ƙara, Allah zai bata lafiya." Kai ya ɗaga, Ummi da su Abba suka fito daga ɗakin. Ummi ta ce, "Ragon namiji, haka kake so na aure ka?" Cikin yanayin maganan shi na kaman baya so ya ce, "Dama na ce ina son ki ne?" Dakuna fuska ta yi ta wani ɓata baki. Dariya suka saka har shi Abba ya ƙara mishi nasiha, suka ce su je gida tunda asibitin ba a kwana, kuma sai gobe da safe ake tunanin farkawanta. Ya ce, "A'a, zan kwana da ita a matsayin dakta tunda ina aiki da su ai." Ba yadda ba su yi da shi ba akan ya bi su, ya ƙi sam. Haka suka bar shi da niyyar za a turo mishi abinci kuma ya faɗi abin da yake buƙata. Ya ce babu, in ma akwai, akwai mota a hannun shi kuma ATM ɗin shi na jikin shi. Sallama suka mishi. Sagir kam ya ce yana nan, sai can dare zai dawo. Hussein ma ya ce nan zai zauna. An aiko bayi da dogarai suka kawo musu abinci da dadduma ƙato mai taushi, har da filo da wani extra bargo. Aka kuma zuba dogarai kusan takwas a bakin kofan. Ya san duk aikin Ummi ne, matar tana son shi. Sun jima sosai da su Sagir, har 11 tukun ya kora su suka tafi. Ya dawo ya zauna ya ci gaba da aikin kallonta. Wayanta ya ɗauko da ya saka aljihun shi, ya yi sliding baki pictures ya shiga ya fara gani ɗaya bayan ɗaya. Duk nata ne, yawanci tun kafin ta yi aure ne, ko ya ce kafin ya shigo rayuwanta. Komai take yi sai ta ɗauki hoto lokacin in tana cin abinci ne, kafin bacci, kallon fim, in ta je sinima, a beach, kala-kala na wurare daban-daban, a school ne, wasu har wanda take brush. Ya kasa gajiya da kallon hotunan. Wasu ya yi dariya, wasu ya yi tsaki saboda da maza, wasu kuma ya kwaikwayi yadda ta yi da fuska, shi kaɗai kuma sai ya yi murmushi. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya za ta kaya. Shin za ta farfaɗo lafiya?